Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau mun dawo muku da babban baƙonmu da kuke so ya dawo, ya dawo. Nan ba da daɗewa ba za mu bayyana muku da shi. Kada ku je ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, yau maganan da nake so na yi ya shafi 'yan kasuwa. Kuma shawara nake so na bamu baki ɗaya, duk wanda yake saye da sayarwa, musamman ta ɓangaren abinci da abubuwan da muke amfana da shi na yau da kullum. Abubuwa da dama za ka ga a kasuwa, abubuwa sun yi tsada, abinci ya yi tsada. Za ka ga ɗan kasuwa ya sayi abubuwa, ya sayi abinci, ya ajiye, ya ajiye a gida, ya ajiye, ya ajiye, ya daɗe. Sannan kuma in abincin ya yi scarce, sai ka ga mutum ya fito da shi ya tsawwala, ya sa kuɗi da dama a ciki. Mu dinga sassautawa junanmu saboda situation na yanzu sai a hankali. Talaka na wahala, mai kuɗi ma yana wahala, ballantana talaka. Ko kuma wani lokaci sai ka ga mutum ka je shagon shi zaka sayi abu, maybe wannan abin da yake siyarwa ya saye shi shekara ɗaya da suka wuce. Ka zo ya ji an ɗaga dala, dala ya tashi, sai shi ma sai ya ɗaga kuɗaɗen kaya. Amma lokacin da ka sayi wannan kayan, ai ba lokaci ɗaya bane ka sayi lokacin da dala ya tashi ba. Amma kai kana tada naka kayan. Sai idan an tambaye ka sai ka ce, "A Hajiya, baki san dala ya tashi ba." Ni gani nake yi kamar akwai ɗan cin amana a ciki. Mu ji tsoron Allah a kasuwancin da muke yi, mu sassauta wa juna, mu daina tsawwala wa jama'a. Allah ya sa mu fahimta, sannan kuma Allah ya sa mu ɗauki wannan shawara. Na gode. To, baƙonmu na yau ba baƙon ɓoye ba ne ba, ya taɓa yin zama tare da ni, sannan kuma mutane sun ƙara requesting ya dawo. Suleiman Bosho. Uncle Bosho, barka da zuwa.
Haji Hadiza, yau ba sannu ka dai.
To, mun gode sosai.
Madalla.
Masoyanka sun ce a dawo da kai saboda akwai tambayoyi da dama da basu ji ba.
Masha Allah. Madalla.
Na farko tukunna, masu kallon ka suna so su sani yaya kai ka fara stage drama kafin ka shiga, ba mu labarin yadda ka shigo Kannywood.
To alhamdulillah, yadda na fara yin stage drama, drama ta kan daɓe, aƙalla yanzu za a kai shekara kusan 38. Akwai gidan adana kayan tarihi, gidan museum na reshen jihar Kano, wanda a nan akwai ainihin daɓe da hukuma ta tanada wanda ake yin bukukuwa a kai. To wannan gidan sai ya zamanto mun samu kyakkyawar alaƙa da su. Muke zuwa Asabar da Lahadi muke gabatar da wasan kwaikwayo a nan. Tun muna yi ba mu 10, 20, har ta kai gidan zai zo ya cika sai an kulle ma. Wannan ita ce hanyar da na fara yin wasan kwaikwayo a dandamali.
To yaya kai ka fara shigowa Kannywood?
Yadda na shigo Kannywood, wato akwai gidan talabishin na NTA Kano, suna gabatar da wani shiri na wasan kwaikwayo ake sawa duk sati, ake bi ƙungiyoyi ake ɗaukowa. Shi ne wanda aka fara samun kyamara aka haska ni a duniya, aka ce ga ni a cikin talabishin.
Masha Allah.
Bosho yana yin wasan kwaikwayo. Ta wannan hanyar na fara yin.
Wa ya kawo ka harkar Kannywood?
Eh to, gaskiya fim ɗina shi ya kawo ni ainihin Kannywood.
Kannywood.
Eh, ba wani ne ya ɗauko ni ya ce zo ka shiga Kannywood ba. Fim ɗina na Bosho, kusan zan iya cewa fim ɗina shi ya fara shiga sinima a Arewa.
Masha Allah.
Fim ɗina na Bosho shi ya fara shiga fina-finai a gidan nuna fim a Arewa, tsakanin Kaduna, Bauchi, Katsina da nan Kano har cikin Nijar. A lokacin ana amfani da kyamarori irin na da. To a lokacin muka fara cewa, a to mu fara ɗan mu ma gwadawa mana.
Da kanmu muka tashi na fara yin fim na farko na Bosho. Wanda da wannan fim Alhaji Musa mai kaset da Alhaji Musa mai rediyo da rikoda wanda ya mutu, su Alhaji Kaduna, Alhaji Mustapha, su suka fara kirana, suka fara siyan wannan fim a hannuna. A gabana hukumar tace fina-finai ta Najeriya ta aka kafa ta. Wata rana na dawo daga sai da kasa-kasai na daga Kaduna, ina zuwa Sabon Gari, sai daga an kawo takardar bayyana censorship board ta tarayya. Mutane suke da menene censorship board? Menene censorship board? Kowa yana mamaki menene censorship board. Domin da kawai fim za ka yi, kawai ka je ka editing daga video to video za ka yi, shikenan kawai ka tsara, ka ɗauki kayanka, ɗan kasuwa ka je ka siyan musu.
Shikenan.
Sinima in ka je ka ba a nuna, shikenan a ci gaba da Sai hukuma ci da ita shigo harkar cewar idan ka yi sai ka kai mata ta duba inda abin da za a gyara.
A baka kuɗinka ka shikenan. Sai a gyara.
A gyara. In babu, a ce to shikenan, ka je ka siyar da fim ɗinka. Saboda haka ni gaskiya ba wani mahaluki da ya kinkimo ni ya kawo ni cikin Kannywood. Fim ɗina ne ya jawo ni ya kawo ni cikin.
To, dama sunan Bosho sunan fim ne. Sannan kuma menene fim ɗin ya ƙunsa?
To, Bosho da ake kira na Bosho ba wai sunan fim ɗin ne, sunan fim ɗin ne Bosho. Amma Bosho da ya bi ni, wanda ya karatu shekara 30 zuwa 35, akwai abin da ake kira prep. Karatun da akan yi bayan an tashi daga makaranta. To mu a lokacin da muka karatu bayan an tashi daga makaranta, mukan je mu samu bakin bishiya ko bakin ruwa ko bakin wani dutse mu zauna muna karatun da bayan an tashi daga makaranta. Prep kenan. Za a ce ina su wane, sai a ce suna can suna Bosho. A nan na samu wannan suna na Bosho a makaranta.
Suna.
To lokacin da na zo na shiga wasan kwaikwayo, sai wannan sunan na jawo, sai ya biyo ni, ya biyo ni har yanzu.
Sai ya biyo. To jama'a, kun dai ji wani labari daban da bamu taɓa ji ba. Asalin sunan Bosho daga inda ya fito, daga makaranta ya samu wannan sunan, sai ya jawo sunan ya kawo shi Kannywood. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Uncle Bosho, ka yi maganan cewa lokacin da ka fara fina-finai sai Censors Board suka shigo. Wani irin ƙalubale ka samu lokacin da kake kai fina-finai? Ka taɓa samun matsaloli a kai fina-finanka? Wataƙila kun yi shooting sai a ce akwai kaza da kaza da ya kamata a cire, ko baka taɓa samun irin waɗannan matsalolin ba?
To alhamdulillahi, ni dai tun da na fara, akwai wanda suke dinga kuka da cewar ai hukuma ce ta shigo don ta ɓata al'amarin. To amma ni tun da na fara fim nake kaiwa ita hukumar, wallahi ban taɓa samun wani ƙalubale ko a ce je ka cire kaza ko ka je an yi kaza ba daidai ba. Bayan kafa hukumar censorship board ta federal government, state ita ma sai ta zo, ita ma sai ta zo ta kafa nata.
Ta kafa nata.
Eh, wanda a lokacin ba wai CTV ake take ba. Akwai gidan gona nan, Farm Center. Aka ɗan ware ɗan wani ofis kankani, sai aka ce Kurawa shi aka fara ba wannan guri censorship board ta Kano. Bayan yan fim idan ka kai ₦500 za ka bayar, ₦500 za ka bayar a duba. Idan ka je federal government ita kuma a lokacin ₦5,000 za ka bayar a Abuja kenan. A nan kuma Kano 500.
500.
To a hankali a hankali kuma suna ƙarawa, suna ƙarawa har kuma aka zo a yau.
Har muka zo
Ni dai a lokacin wallahi ban taɓa samun wani ƙalubale, sai ma wani abun jin daɗi. Idan na je akan nemi in zo nima in zauna da ni don in ga abun da waɗansu suka yi inda gyara Mu ci misali a Abuja, yawa yawan waɗanda suke kallon fim ɗin ba Hausawa ba ne, ba ma sa jin Hausa.
A gyara.
To kin san sha'anin gwamnati, wanda baya jin Hausa sosai kuma sai a ce zo ya duba abun da Bahaushe, kin ga akwai matsala.
Ya zo ya duba Matsala.
To wani lokacin in muka ji mu mukan zauna Mu ji, duk da cewa a cikinsa akwai masu jin Hausa, amma yawan su ba su ji.
Ba sa ji.
To amma a haka za mu zauna mu ga abu yayi ba matsala. Duk da cewar yin fim ɗin da yanzu da da ɗin akwai bambanci.
Menene bambanci?
Yawwa, da kin ga na farko ba waƙa. Ba waƙa na da. Sannan abu na biyu, ba kwafin ideyar wani. Kamar yanzu da yaran suke yi, Indiya ne, Amerika ne da sauransu. Don ba na mantawa an taɓa gaita ta wani aikin fim. Sai da aka gama fim ɗin nan kaf! Hadiza, ina murna na je na yi fim. Yau ina dawowa Kano, ina falon gidana a kwance. Kawai sai aka saka wani Indian film. Ɗigo ɗaya ba a cire ba. Na rantse da girman Allah.
Komai shi.
Kakaf. Na rantse da girman Allah, Hadiza. Indian film ne. Kakaf ɗinsa aka ɗauko shi daidai wa daidai haka muka yi shi. Shi ne ina kwance ne na buga wa shi daraktan waya, na ce yanzu darakta, banda dai tsinanne ne kai, yanzu saboda girman Allah. Bosho ya na shiga, na ce dan Allah akwai tasha tana nan tana nuna fim, kunna ka gani. Ashe ya kunna ya gani. Yaron nan.
Me ce maka?
Kashewa yi, ce mun koyi wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Hadiza. Ba abin da aka rage wannan abu ya har yanzu an fi shekara 10, amma har yanzu tana abun sai jira na ya ɓaci.
Da kamar yayi creating namu.
Madalla. Wato ni abin da ya sa na ce miki akwai bambancin da da na yanzu. Ɗabi'ar Bahaushe daga zamantakewa aure zuwa ƙofar gida zuwa kasuwa za ka shirya fim sama da miliyan 100. To amma yanzu sai shiga a'a, rashin bincike ne ko rashin tambaya ne
Ko wayewa.
Ko wayewa yake zamanto kawai ake ɗauko abin da ba naka ba. Kuma su wanda kake ɗaukowar ba za ka je ka tarar suna kallon naka ba. To wannan shine Kwata-kwata.
Ba su ma karɓe ka ba.
Saboda haka a da za ki ga mu muna da ƙoƙarin haɓaka yaren na Hausan.
Ba kuɗin kuke dubawa.
A'a. Ai yawan yawan wa'anda muka gaje su, muka biyo bayan su, ai ba su yi don kuɗi ba. Ba don kuɗi suke ba. Haka suka yi, haka suka mutu. To amma yanzu za ki ga
Uncle Bosho, an taɓa kiran ka ko kuma an kalle ka a fuskanka aka zage ka akan wata shigar da ka taɓa yi a fim?
Eh to gaskiya fi sabilillahi ba taɓa kira na an zage ni akan wata shiga da na yi ba, sai dai akwai wani abu da na taɓa fuskanta ga hukumar tsaro ta 'yan sanda.
To.
Majiya shi ya shiga rediyo har yake kiran sunana, yake cewar za mu sa Bosho a kotu saboda ana amfani da kakin 'yan sanda ana cin mutuncin 'yan sanda.
Ɗan sanda.
To alhamdulillahi wannan abun sai ya kawo daidaiton dangantakar 'yan fim da kuma 'yan sanda. Sai ya zamanto idan ma za a yi aikin akan ba mu motoci, akan ba mu bindiga Da kayan.
Da kayan. Da asalin.
Wannan abun wallahi sai ya jawo gyaran wannan abun. Domin kin san abin da ya faru? 'Yan jarida suka je suka hira da shi. Da suka je suka hira da shi, suka zo za su yi hira da ni kuma. Sai nake cewa to ai ni
Kiran ka.
Ni kira na ake yi. Ma'aikacin fim, actor kenan ko? Director shi zai rubuta kuma zai karanta mu. Shi zai ce mu sa ba shi kaza ya sa.
Kaza.
Saboda haka ai ni ina gani ba da laifi. Wannan idan wani ƙalubale ne, ai director na za madalla Su za a nema.
Producer da directoci su ne.
To bayan sun yi wannan hira da ni, sai kuma suka sake tashi lokacin Afakallahu yana kan kujerar censorship board ta Kano. Shi ma suka sake zuwa suka hira da shi. To sai abin ya juye. Sai shi PRO na wani lokaci sai yake cewa to maganar ma yanzu ta dawo kuma wurin ita hukumar censorship board. To alhamdulillah da shi director ya tashi ya je gurin su, aka zauna Sai aka samu kyakkyawan alaƙa wanda na tabbatar da akwai fim wajen guda biyu zuwa uku Wanda a cikin ofis ɗin hukumar 'yan sanda a nan muka yi wannan fim ɗin.
Sai aka sasanta. Oh, masha Allah.
Kuma wallahi aka bamu duk abun da ya dace na sutura, na motoci. In kika ga na lokacin sai zaki ce wani kwamanda ne na 'yan sanda, na rantse da Allah Hadiza. Wallahi.
Kuwa.
To kin ga ƙalubalen can ya kuma kawo gyara ƙwarai kuwa.
An gyara. Alheri. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Uncle Bosho, za mu so mu sani a ina ka fara haɗuwa da marigayi Rabilu Musa Ibro?
A lokacin da na fara haɗuwa da ɗan Ibro a garin Wudil ne. Kuma shi ma yakan baro Wudil ya zo har wurina a Panshekara.
Allah sarki.
Abokina ne, ɗan uwana ne a wannan harkar ta wasan kwaikwayo.
Tafi.
Mun haɗu tun kafin a ce ya fara ma wasan kwaikwayo, kuma a shiga wasan kwaikwayon nakan je wurin sa Wudil, yakan zo ya taso ya zo gurina a Panshekara.
Yakan zo wurin. Ashe abin tun kafin fim ne.
Sosai kuwa.
Ƙasashe nawa Uncle Bosho ya taɓa zuwa a sanadiyar fim?
Uku. Na taɓa shiga Nijar, na shiga Sudan, sannan na shiga Cotonou. Shi kenan.
An ce kana rubuta fina-finan barkwanci da kanka.
Eh.
Wasu fina-finai ɗin, wane daga ciki ka rubuta da kanka?
Gaskiya da yawa. Da farko ko har yanzu ko kuma ƙarshe ƙarshe? Eh?
Ƙarshe-ƙarshen nan.
To a YouTube ɗina akwai a Bosho TV kenan. Akwai Gidan Gwagware. Wanda ni ne nake rubuta wannan Gidan Gwagware. Akwai Kwamanda, shi ma ni nake rubuta shi.
Rubutawa.
Akwai Duniya Makaranta, shi ma ni ne shi nake rubuta shi. Akwai Haka Na Ji. Haka Na Ji.
Haka Na Ji.
Eh, shi ma.
Kuma duka suna YouTube channel.
Dukka gaba ɗaya suna tsaye. Kin san abin da yasa na ce Haka Na Ji? Kin san Bahaushe ne kawai kuna zaune zai ce ƙoshi da ya lafto zance. Ka ce kai yaya, ya ce haka na ji.
Kuma abin da muke fama da shi a yanzu kenan.
Shi nake mai yayi. Ko ya ta rantsuwa.
Ya ce
Wa ni a gaba na ne ba a yi ba wallahi tallahi, amma na rantse da kaza wa.
Haka na ji.
To yanzu aka kai ya aka kaza da ni ma haka na ji wallahi. To shine muka ɗauki wannan salon muka sa wannan.
Sai kuka sa wani.
Haka na ji, eh.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Waye babban amininka a Kannywood?
Akwai Daushe, akwai Baba Ari, akwai Adebo.
Shikenan. To jama'a, za mu je mu dawo. A cikin jarumai, kowa yana da mutum da yake gani yake jin daɗin aiki da shi idan misali aka haɗa ka acting da mutum, ko mace ko namiji. A Kannywood, waye kake jin daɗin aiki da shi?
To gaskiya akwai na farko Daushe, na biyu akwai Baba Ari, sannan a Kaduna akwai Moɗa, duk da cewa yanzu shi ya ɗan sami matsala an cire masa ƙafa, amma waɗannan mutanen guda uku ina jin daɗin ainihin mu'amala da su a cikin wasan kwaikwayo.
Matsala. Ƙafa.
Abin da ya sa kin san shi wasan kwaikwayo kamar bal ne. Wanda yake gaba ya san wanda yake bayansa, wanda yake baya ya san wanda yake gaba. Ina fata kin fahimce ni.
Na gane.
Wasan kwaikwayo yana buƙatar kana jefa wa mutum kalma ya cafe, ya juya ta, ta tafi inda za ta
Za ta
kai kunnen waɗanda suke saurare ba tare da su gane a'a bai ma san me kake so ka ce wa wannan bawan Allah. Kin fahimce ni ai?
Na gane.
Akwai wanda za ku yi wasan kwaikwayo da shi, Kuna farawa ƙarshen ta in ya kyaɓo wata maganar sai ka rasa ma to ina ya wannan me yake damun wannan ne. Kin fahimce ni ai? Amma wani wanda kamar wanda na gaya miki ina jin mu'amala da daɗin yi da su, kana faɗa su sun san yadda za su juya abun su karɓa.
Su karɓa kuma saƙon ya je.
Saƙon ya je yadda ake buƙata.
A cikin daraktoci, waye ka fi jin daɗin aiki da shi?
Da farko Allah ya gafarta masa akwai shi Tijjani Ibrahim. Wannan bawan Allah ina jin daɗin aiki, na ji daɗin aiki da shi sosai. Sannan na biyu akwai ainihin marigayi a S Bono.
Na gafarta mishi.
Director Amin Amin. Allah ya gafarta masa. Tare da ni aka yi jana'izar sa ai.
Sarki.
Kin san Allah? Akwai wani abokin zan miki zancen ku na mata kafin mu ci gaba. Wani abokinmu ne ya ɓata. Kamar yau ya ɓata. Sai ake gaya wa Bono, ai wane ne ya ɓata. Sai ba a gan shi ba? Ya ce ba a gan shi ba wallahi. To yanzu irin wannan ai kuma a ce mutum ya mutu. Bai awa 4 ba da ya faɗan wannan shi ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Allah ya mishi gafara.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
To na jin daɗin aiki da shi sosai. To ina ga guda biyu sun isa ko?
Sun isa. Ya alaƙarka da masoyanka na ƙasashen waje, musamman a ce inda ka taka? Yaya ya kasance lokacin da ka je? Ya suka tarbe ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Hadiza, farko lokacin da na fara shiga Nijar, wato ina ta ko a manya-manyan masu mulkin su ne, ko minista ne ko mataimakin minista ne, babba ne dai. A inda ake taruwa ake yin wasan kwaikwayo, wato kamar tiyata ne gurin. A Hadiza, muka shiga, manyan mutane sun zo gurin. Shi ya zo da iyalinsa da 'ya'yansa, sai taho, sai muka gaisa haka. Hadiza, sai ya ce min, yanda na ganka Allah sa in ga manzo Allah.
Sallallahu
Sai da ne kuka.
Yeah.
Allah sai da ne kuka. Riƙe ni haka yayi wallahi. Da ga 'ya'yansa ga matarsa. Ya riƙe ni yake cewa yanda na ganka Allah sa in ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abun ya ɗaga mun hankali ya Hadiza, mu soyayya. Sannan akwai shi ma wanda masoyi ne na shi a Nijar. Ina tuƙa tasi. Direban taxi ne. Sai ya ce ya bani kansa. Za mu kwana 3. Duk inda za ni kawai in kira shi ya zo.
Kawai. Ayya. Suna da wannan soyayya.
Duk inda za mu, duk inda zan je in kira shi kawai
Allah sarki.
mu tafi. Wallahi haka mutumin nan ya mu.
Allah sarki.
Garin Allah zai waye ina fitowa bakin hotel na ka sauke mu zan gan shi a tsaye.
Ƙwarai.
Wallahi tallahi.
To masha Allah.
To soyayya irin wannan tsakanin Nijar, Cotonou, Ghana da na gaya miki duk irin waɗannan abubuwan ne.
Alhamdulillah.
Eh.
Matsaloli muke ta samu a Kannywood. Me za ka iya cewa?
Matsaloli kamar wanne?
Matsalolin da suke faruwa musamman a social media a yanzu, inda ake ta zage-zage, cin mutunci, a ce yara suna shigowa sai an yi kaza da su kafin a sa su a fim, sai an yi kaza kafin. Me za ka iya cewa bisa waɗannan maganganun da suke yawo a yanar gizo?
To, da farko dai wato Hadiza, wannan abin da ya sa abin ya yi ƙarfi, wannan ita ta kawo ɗora wannan abin ya fantsama ya yi yawa tsakankaninmu. Domin yanzu misali da na buga na ce misali Bosho ya mari Hadiza Gabon, sai kawai na uploading, sai na tura, shikenan. To followers da zan samu akan wannan abin da ya faru yana da yawa. To lokacin da can da ana yi ai ba haka ba.
Lokacin da ba wayar ba yi haka ba, Hadiza. Alhamdulillah, ke kansa ke shaida ce a wannan time na baya kaɗan. Kin san rayuwar da take tafiya. To amma yau sai Allah ya kawo mu wani zamani, kana zaune idan ka ƙirƙira kawai ba a yi ba, ko kuma an yi, ka ɗauko kai abin fenti ka shiga ka hura shi ya tafi. To abin da ake buƙata followers ɗin nan kawai ake buƙata, ita take kawowa wannan abun. Wanda wani da ya ji ba zai haƙuri ba, sai shi ma sai ya tura, shi ma sai ya yi ya madalla ya ƙara.
Shi ma sai tura. Sai ya ƙara da nashi.
Saboda haka wannan abun ai ba wai a tsakanin mu kawai ba, tsakankanin mu 'yan fim, tsakankanin malamai na ɗarika da na izala da 'yan bidi'a da 'yan kowa, duk wannan abun ya kawo wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan.
Haka.
Saboda haka babban abun matsalar waya ita ta kawo wannan abun.
Waya.
Gashi dai shi bature da ita dan sada zumunci,
Don samun kuɗi, don wa'insu abubuwa.
madalla, Saboda to amma wani Madalla, wani shi kuma kawai abin da yake buƙata, me zan yi wanda zai jawo hankalin mutane.
Mu kuma muka mayar da shi sharri.
Shi yasa wani zai zo zaki ji na rantsuwa, yana billahi allazi la ila kaza da kaza aka yi, ko ba yi aka yi ba, dan me? Dan a jawo hankalin al'umma kansa kawai, shikenan.
Shikenan. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Uncle Bosho, shekarun da suka wuce akwai wani audio da ya dinga yawo a kafafen sada zumunta inda aka nuna kamar cewa Boko Haram sun kira ka, saboda mutane sun tabbatar muryarka ne. Wannan audiyon zolayyarka aka yi, a'a a fim kuka yi, koko da gaske Boko Haram ɗin ne daga ciki suka kira ka?
Masha Allah. To da farko dai abin da ke so ki fara fahimta shine murya. Zan iya ɗaukan muryarki yanzu ko in ɗauki tawa in sa ta a kwamfuta kuma in daidaita ta tsaf. A Kano an yi wani gwamna da yake wata maganganu yake tsinuwa, wanda yanzu wannan da hankali, yaya mai hankali zai je gaban al'umma ya dinga cewa da wane da wane Allah ya tsine masa albarka? Kin fahimta? To ni wannan murya da aka faɗa, wallahi da wasa wani bai kirawo ni ko ya ce ɗan Boko Haram ne ya kira ne yake magana da ni ba. To amma ita rayuwa, kin san da abin da kake a rayuwa akwai wanda zai so ya ga ya kawo maka ƙalubale a tsakanin al'umma. Murya ta za a iya ɗauka har ina wallahi tallahi na ji abin. Wato a lokacin mu abin sai ya zama abin dariya a gare mu. Kawai abin da ya ɓata mana rai, zagin sarki da aka yi. Zagin sarki da aka yi a al'amarin wallahi shine ya ɓata mana rai.
Amma ba muryarka ba ne ba.
Amma wallahi tallahi ba murya ta bace. Za a iya ɗauka kamar yadda ga miki. Yanzu misali akwai Sadi Sidi Sharifai. Idan Sadi Sidi Sharifai yanzu, sai bayan Ibro ya mutu aka gane cewar ashe ba Ibro ne yake waƙa ba, Sadi Shi da Sarifai shi ke magana.
Yake waƙa ba. Sani shi yake waƙa.
To bayan Sadi Sidi Sharifai akwai wani a Gombe, shi ma yana kwaikwayon muryar mutane wanda in yayi exactly kamar wani ne.
Yana da muryar. Za ka yi tunani.
Amma wallahi ni ba wani gardi da ya kira ni ya ce min shi ɗan Boko Haram ne. To ai zama Allah tuba sun gaba ɗan Boko Haram yanzu gudu yake yi. Boko Haram Allah na tuba sun gaba azim.
To jama'a, mun kusan zuwa ƙarshen wannan show ɗin namu.
A'a.
Amma a yanzu za mu tambayi Uncle Bosho mutane biyu inda zai ba mu sunan mutum ɗaya. Uncle Bosho, ka shirya?
A ban shirya ba tukuna, menene?
Sunan mutum biyu zan baka.
Eh, na suwa da wa?
Wasu mutane ne zan zaɓan maka guda biyu. Sannan a cikinsu za ka zaɓi mutum ɗaya.
To.
Daushe,
Au to, dawa kuma.
Ari Baba.
Eh.
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Daushe mana.
Faɗa min abu uku da ka sani akan halin Daushe.
Kai, Daushe yana da zumunci kuma yana da wato kiran a zo a yi zumunci. Wannan abu yana ƙayatar da ni da shi. Daushe zai yi tafiya Guri. Idan ya je wurin nan, ba wai a je ma a samu ko wani alheri, a'a, ko magana aka yi ta an yaba ka, wallahi zai bugo waya.
Allah sarki.
Zai bugo waya ya ce, "Bosho, ai mutane ga su muna hira da su, wallahi sun yaba da kai, suna muka Da Allah ku gaisa."
Allah sarki.
Zai bani mu gaisa da su. To wannan abin shi ma, wannan abin yana da bani sha'awa da taushi, eh, gaskiya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Uncle Bosho. Mu haɗu a episode na gaba inda za mu sake kawo muku wani bakon namu. Kada ku manta ku yi subscribing, like, comment, and then ku rubuta mana duk wanda kuke buƙata ya zo wannan show ɗin. Insha Allah za mu kawo muku shi. Salamu alaikum. To, Uncle Bosho, ka san idan an zo ana sa mana hannu kafin a tafi.
A nan gurin?
A nan wurin.
To masha Allah. Akwai ina zan yi?
Ko ina.
To masha Allah. Masha Allah.
Sannan kuma muna da selfie.
Eh. Masha Allah.
Ta mun gode sosai.
To masha Allah. To madalla. Ah!
To jama'a.
Masha Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Uncle Bosho ya tafi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ina tura strike. Salamu alaikum. Ƙara samun.